Tashar Kundin Shahara.
Labari mai daɗi ga al'ummar jihar Kano. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samar da wani babban ci gaba ta ɓangaren tsaro, wanda kuma wannan abu shine karo na farko a jihar. Yanzu dai duk wani motsi da shige da fice da zai faru a wasu muhimman gurare na jihar Kano, to zai kasance a idon jami'an tsaro. Albishir mara daɗi ga barayi da duk wani bara gurbi da ke tare da sauran al'ummar jihar ta Kano.
Ki zo mi rawa.
Duk da dai mun yi tunanin kamar bai kamata a nuna ɗakin gudanar da na'urorin ba, saboda zai fi kyau a rinka kama marasa gaskiya ba tare da sun san ta ɓangarorin da ake ganin su ba.
Ke zan aura. Fine girl, no pimples.
Sai dai tuni Salihu Tanko Yakasai ya wallafa a shafinsa na Facebook, wanda hakan ya sa mu ma muka ɗauko domin mu nuna muku. Bar ku ga yadda ɗakin gudanarwar yake.
So this is the second live test of CCTV control room. We're calling up all the cameras one by one. About 80 cameras have been called up and configuring the algorithms, the compression rates, to make sure that we have the lowest latency before we now start working on the video analytics, license plate recognition, facial recognition, and all the rest of it. Then we'll be ready for His Excellency to come and commission. It's the first of its kind in Kano State, by His Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR, Khadimul Islam. His vision has brought this great project to life, and hopefully before the end of this month, September, everything is going to be in place for commissioning, including all the patrol vehicles to complement. You can see right there is a shot of police officers on duty, traffic officers. So when there's any incident, it's very easy to resolve from the control room. So we're here together supporting the state government and in extension the federal government of Nigeria to improve security, drive foreign direct investment, and upgrade the socio-economic lifestyle of our people. May God bless the good people of Kano State, and may God bless the Federal Republic of Nigeria. Amen.
Girl, you know say now you are the wait for.